Jiya ma muka wuni akan ta, yau insha Allah ta'ala za mu karkare ta. Akwai wata magana da Ibn Sheikh Ibn Taymiyyah yayi a cikin Majmu' Fatawa, juzi na 10, shafi na 261, yake cewa ولهذا كان العبد مأمورا في كل صلاة. Yace abin da yasa akwai hikimar Allah madaukin sarki wajen umartan bawa a cikin kowace sallah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me hikimar Allah? Ibn Taymiyyah yake cewa dabarar shine shaidani yana umartan dan adam galibi da shirka. Galibi zaka samu shaidan yana umartan dan adam da hanyoyi da za su kai shi zuwa ga shirka. Sannan zuciyar shi kuma tana karkatuwa zuwa ga abin da shaidan yake so. Inna nafsa la'amaratun bisu. Zuciya galibi tana karkatuwa zuwa ga abin da shaidan yake so, imma a babun tsoro ko a babun fata. Da haka ɗan adam a kore yaushe ba zai gushe ba yana da buƙatuwa zuwa ga tsaftace zuciyarsa daga dukkan wani abin da ya shafi dangogin shirka da kuma wani abin da zai kai shi zuwa ga halaka. Da haka shi yasa ma Allah madaukin sarki a cikin Qur'ani har wajaje guda uku yake cewa kafirai ba su girmama Allah matuƙar yadda ya kamata su girmama shi ba. Shi yasa ma Ibn Taymiyyah yake cewa to dama da ya za su girmama Allah? Ta yaya za su girmama Allah bayan sun sanya wa Allah madaukin sarki kishiya, sun masa wani kili, sannan suna son wani sama da irin so ko kuma kwatankwacin so da suke wa Allah, sannan suna tsoron wani irin tsoron da ya kamata a wa Allah, suna bakance, suna neman abu a wajen wani irin abin da ake nema kaɗai a wajen Allah. Wannan ya samar da fushin Allah zuwa ga su wa'annan bayin, kuma ba su nemi yardan Allah ba. Abin da Ibn Taymiyyah yake ƙoƙarin faɗa shine idan da a ce kafirai sun girmama Allah matuƙar girmamawa, sun mutunta shi yadda ya kamata a ce su mutunta shi, su ji tsoronsa irin yadda ya kamata su tsorace shi, su yi fata a wajen sa irin yadda ya kamata a ce sun yi fata, ya ce ba za su haɗa shi ma da kishiya ba, da ba za su bauta wani tare da shi ba, saboda sun san duk wanda za su bauta wa bai kai a ce an ma kusanta shi da Allah ba, tana bauta mishi irin bautar da ake wa Allah. Shi yasa ba wanda ya kamata ka ji tsoronsa irin tsoron da kake wa Allah, ba wanda ya kamata ka yi masa so irin san da kake wa Allah. Idan kai haka to shi kuma irin san da ya kamata ka wa Allah zai samu tawaya, irin tsoron da ya kamata ka wa Allah zai samu tawaya, saboda kana ganin ganan wani ma irin Allah ɗin. Da haka amma idan ka tsaftace zuciyarka, ka tsantsance zuciyarka, Allah kaɗai kake bautawa, Allah kaɗai kake jin tsoro, Allah kaɗai kake neman agaji.